Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 15. Ƙanwar ta Murja ta ce su je, lokaci ke ja. Haka suka fito hannuwansu sarƙe da na juna, duk inda za su gifta sai an kalle su ana sambarka, wasu kuma na gwasalewa. A hanyar barin harabar gidan, Samir ya fito cikin brown shadda. Wani kalar tsana watsawa Taufik ya watsar ya shige mota. Su ma mota suka shiga a Lakwanda. Aka take masu baya da zugar abokai sai malali. Ƙarfe 2:30 daidai aka shaida auren Tarik da amaryarsa Aisha Manga. Duk yadda Taufik bai murmushi ba ranar, sai smiling yake yana taya ɗan uwan shi murna. Rungume junansu suka yi, sun daɗe haka wasu ƙwalla masu ɗumi suka yi nasarar ziraro ma Taufik har sai da Tarik ya ji saukar su a bayan shi. Shi ma wani irin abu ya ji, take idanun shi suka kaɗa suka yi jajir. Da haka aka ci aka sha, kowa yana addu'ar zaman lafiya. Bayan an gama ɗaurin aure suka dawo gida, sai dai kana ganin su kasan suna cikin fargaba da tsoron rabuwa da junansu. Da haka suka yi side ɗin abbansu, shi ma dawowar shi kenan. A ƙaton garden ɗin gidan mata ne zaune cikin canopy ana ta cin abinci iri-iri. Sai dai da dangin mami da na mom kowa da rumfarsu, sai dai kallon hadarin kaji da ake ma juna da 'yan habaice-habaice. Mama da Anty Hafsat wadda ta nace sai ta rako mama bikin wai don ta mata ƙara. Suna zaune a waje ɗaya, kowa na cin abin da ya mashi. Sai su Anty Murja da sauran dangin mom suna ta yaba haɗin kan su Taufik da Tare, kowa na sa albarka. A inda rumfar dangin mami ke zaune kuwa, ƙannenta da masifaffiyar ƙanwarta wai Anty Wasila, sai harare-harare take da sun haɗa ido da mama sai ta watsa mata kallon tsana. Tun mama na daurewa har ta fara shan jinin jikinta saboda ba yabon kai ba, mama ba ta da fitina kuma ba ta son tashin hankali. Bata gama sakar sakar zuci da take yi ba, ta ji an dafa mata kafaɗa. Ɗaga kai tai tana kallon wadda ta dafa ta. Ga mamaki Anty Wasila ce take mata kallon ƙasƙanci. "Wato ke ce uwar Amina ko? Tambayar ki nake yi, sai aka ce maki da kika yi kutun kutun kika hana ɗan mu Samir auren ƴar rangu da yaran ɗiyarki. Sai aka ce mutuwa zai yi, in ban da ƙaddara ke kin san Samir da ke da aji, kuɗi ga kyau, ya fi ƙarfin ƴar talakawan ƴarki matsiyata. Kalla da kyau ki gani, kin ga yarinya nan son kowa ƙin wanda ya rasa, ita ce tsarar Samir, kuma insha Allah ba da jimawa ba za ki ji ya angwance, sai dai ki mutu munafuka, daga ke har waccan gantalalliyar Maryam ɗin wai ita mai ƙarfin iko, ai sai mu ga iyakar ikon naku, ku aura ma Taufik ɗin, kun isa 'yan iska talakawa." Cewar Wasila da ke ji kamar ta shaƙe mama. Ita kam ta kasa ko magana sai ma kanta da ke sarawa. Maimakon Anty Hafsat 'yar rakiya ta shigar ma 'yar uwarta ko kuma ta bada haƙuri, sai ma cin namanta da lemu kawai take yi. Anty Murja autar su baba ta ce, "Haba Wasila, me haka zaki ci zarafinta? Inda kika zo hidimar auren 'yar 'yar uwarki, ita ma haka ta zo auren ɗan uwanta. Haka baki fita da komai ba, don haka baki isa ki ɗaga mata hankali ba. Kuma Maryam ta isa da uban Amina, shi yasa ta hana shi ya ba Samir 'yarmu. Ko da kike kirarin a hana Taufik, ai in ce daga uban shi ne. Bacci haka ke kin san bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ko mai idon wallahi sai ya shirya, ki shiga hankalinki tun kan ki kwashi kashinki a hannunki."
Ta yi da maganar tana ingiza Wasila da yake kaf ɗakin su baba. Anty Murja ta fi rikici, ana shakkar ta sosai. Ai kuwa sai balli ya buɗe aka fara bata kashi. Duk abin nan daga mam har mami suna side ɗinsu da tasasar jama'ar su. Sajida babbar 'yar Mejo Sarki wanda Samir da Samira suke binta, kar dai ku manta. Twins ne suka iso wajen tare da Zakiya. Autar mami suka iske wannan kici milli, kowa cikinsu na so ya wulaƙanta ɗan uwan shi. Anty Murja ta buga Wasila da ƙasa ta haye tai ta ɗuma, kafin ka ce haka dangi an shigo, kowa nashi yake karewa. Ganin ƙanwar mahaifiyarsu ƙasa ya sa Sajida da Samira shiga faɗan. Faɗan gidan duk ya gama hargitsewa. Fatima da ta taho gun mama ita da Sholi da gudu suka yi side ɗin abbansu suka faɗa yana zaune da manyan mutane a ƙawataccen falon shi. Sai su Taufik yana ta yi ma Tarik da Firdaus nasihohi akan aure. Yanda suka ganta sai da kowa ya maida attention ɗin shi kanta. Abba ana rigima da su Anty Wasila. Da Mejo bai yi niyyar tashi ba, ganin za su iya kunyata shi wajen baƙin shi. Hakan ya sa ya fita, Tarik da Taufik na mai mashi baya. Suna isa suka iske har yanzu Murja ke murzar Wasila, an kasa ɓamɓare ta har da ji mata ciwo a fuska. Rai ɓace Mejo ya daka musu tsawa, duk mata suka kama kansu. Banda Murja da ke ji za ta iya kashe Wasila domin ta ƙule ta, ba ta iya rigima ba ko kaɗan. Wani soja ne na riƙe da doguwar bindiga irin ta baushen nan wanda suke amfani don razanawa.
Taufik ya fisge ta, ya ɗaga ta sama, ya ɗana daram. Haka ta bada sauti. Aiko mata aka yi ta gudu. Hatta Anty Murja bata san tashi da kan ruwan cikin Wasila ba, ta yi cikin side ɗin mom. Ita ko Wasila ta kasa ko motsi. Haka su Samira suka kama ta suka tafi da ita side ɗin mami da ita, sai jini ke ɗiga a fuskar ta. A kiɗime Samir ya iso ya kama ta yana tambayar ko lafiya. Haka suka shige ciki. Shi ko sarki ko martani bai nema ba, ya kirawo kanwar shi Anty Habiba, ya ce ta same shi side ɗin shi. Bayan magariba da haka suka koma. Taufik side ɗin shi ya wuce, ya rasa dalilin rigimar, dan har kan shi ya fara ciwo. Kwantawa ya kafin su ɗauko amaryar Tarik da yamma. Labari ya samu mami, ganin ƙanwarta a wulaƙance ya sa ta ziri gyalenta ta yi side ɗin mom. Duk yadda Samir ya so ya hana mahaifiyar tashi tafiya, ta ƙiya. Sajida suka maye mata baya. Tana zuwa personal parlor mom ta nufa, don duk da ake biki ba kowa ke shiga ciki ba. Ko lokacin daga Anti Murja sai mama sai Anti Hafsat da Anti Luba, ita ma ƙanwar Mejo ce, da yake suna da yawa dangin baban su Taufik. Tana isa ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, suka ji ta
shakar wuyan mom ta kai mata wani mugun dugu a fuska. Ta riƙe mata wuya, ita ko mom ƙoƙarin ƙwace kan take, da yake wani ɗanyen lace ta sa peach, sai ɗigon kofi, sai mami da ke sanye cikin light blue shadda ta sha stonework. Anty Murja na ganin za a kashe mata ‘yar uwa, ta cakumo mami ta shaƙe, ta kama kai mata naushi. Su Sajida su ma suka dinga aika ma Anty Murja naushi. Da ƙyar su mama suka shiga rikicin raba su. Lamarin ya fi ƙarfin su, sun ƙi rabuwa. Jikin mama na ɓari, ta janyo waya ta kira ya Taufik har zai shiga toilet domin shiryawa za su je ɗaukar amaryar Tarik. Ya ji kira a zahiri cewa Oni Hassan ba zama an yi aure, baka minti 2 ka kira ni sai ka ce za a gudu da Aishar. Ke kam kin ga ta kanki da Tarik. Sake kiran shi ta yi, ganin mama ya sa da sauri ya ɗaga, ko magana bai ba. Mama ta ce, "Taufik, ka zo ɗakin anti suna faɗa, kai sauri." Ai jallabiya ya zira sai wandon shadda da ke jikin shi. Ya sa ɗin mom, zuciyar na harbawa. Duk wanda ya gan shi sai kallo ake bin shi da shi. Ana jin hayaniya amma ba damar zuwa ganin ƙwaƙwaf, domin kowace cikinsu tana da soja mace mai kula da private side ɗinta. Shi yasa in ba dole ba, ba ka wucewa main side ɗin mom. Yana isa ya banka ƙofar makimancin falon da ƙarfin tsiya har sai da suka razana. Zuwa lokacin an gama hargitse falon, ganin iyayen shi na dambe bai san ya tsaya ba. Tun daga bakin ƙofa yake watsawa Sajida matsiyacin kallo da ke dukan ƙanwar mom. Duk da ta girmi Taufik, aƙalla ta bashi shekara 4 a duniya, amma sai da ta kama kanta. Haka Samira, duk suka tsaya cak suna raba ido. Sai lokacin ya ƙaraso ta Mami ta ƙara ɗaga hannu za ta daki mom, ya daka uwar tsawa mai razanarwa. "Enough mami, ya isa mom, me haka?" Ta tsayar da hannunta ta yi kan Taufik, ta sha kwalar shi tana cewa, "Kai ɗin banza, za ka yi mana tsawa? Wayan kai Hussein?" "Ki yi haƙuri mami, kuna hidima za ku tara ma kanku 'yan kallo, maƙiya suna su yi maku dariya. Haba, ga ku da surukai, ku yi haƙuri mana." Sakin shi tana, "Dole ka zage ni Taufik, tunda ba mahaifata ka kwanta ba dole, amma ani matar ubanka ce ko?" "I, ba mahaifiyarki ya kwanta ba ja'ira. Ni za ku zubar da kima, ku wulaƙanta mani wannan ranar farin cikin a gare ni, ranar bikin 'ya'yana gaban baƙin kunya. Yau zan yi maganin tsagerancin ku. Na fahimci jin daɗi ya muku yawa. Na ba ku nan da minti 5 kowace ta nemi gidan ubanta. In kuka bari lokaci ya ƙure muku, sai na sa bindiga na harbe ku, kowa ma ya huta." Mejo Sarki kenan wanda ya gama maganar yana juya ko a jikin shi, ai fa sai 'yan koke-koke suka fara tashi. Da sauri Taufik da Samir da shigowar shi kenan suka bi bayan mahaifin nasu suna begging ɗin shi, ko sauraron su bai yi ba, yayi side ɗin shi ya ce ma sojan da ke tsare shi, ko da Taufik ne bai ce ya shigar mashi side ba.
Dole mami ta baro side ɗin mom riga a tukurkuɗe, ita da su Sajida sai kuka suke, kallon su kawai ake yi ana kuskus. Basu jima ba ma baki ɗayan su suka fito, mom hannunta handbag kawai ta ɗauko. Su Aisha na bin ta suna kuka. Ita ko mami har da jawo trolley, kowa na kallon iyayen amarya Firdaus da ango Tarik suna ta kuka. Ba da jimawa ba za a kawo ma mom surukarta a kai Firdausu gidan iyayen mijinta, amma biki ya bige da rigima. "Ku tsaya," suka ji an ce baki ɗaya suka tsaya har da su mama da ke tare da mom. Wata dattijuwa ce, kana ganin ta kasan asalin Barumiya ce, kuma tana kama da Mejo Sarki. Babbar yayarsu ce, suna ce mata Baba Asabe. Taufik ne ya miƙe daga dukiyar da ya yi a gabanta, da alamu shi ke sanar mata da komai don ba ta jima da zuwa ba, don mata matsa sai ta zo da sarki ya da
Da sarki ya hana ta, a cewar shi ta huta tunda ta tsufa. Tana zuwa bakin side ɗin shi sojan ya fara gardama, ta ce za ta sa ya rasa aikin shi, don dole ya bata hanya ta wuce. Can cikin falon shi ta iske shi ya ƙure AC, ya je ya dawo, ya je ya dawo yake ta yi, ya rasa me ke mashi daɗi a duniya. Yana ganin ta ya sha jinin jikin shi da kallo, ta bi shi ta ce mashi, "Je ka maido su yanzun nan." "To Hajiya, ki yi haƙuri." Gaba ɗaya yayi.
Tana bayan shi har ya isa katon harabar gidan, kowa ta sha kukanta har ta gode lillahi.
Kowa ta koma side ɗinta, shine abin da ya furta ya kasa komawa side ɗin shi, dan bai san me yayar tashi za ta ce ba. Allah ya maka albarka Ruma, ka ƙara haƙuri da iyalinka kaji. Amin baba, insha Allah. Jinjina kai ta ce, "Jaka abinka." Godiya ya mata ya koma side ɗin nashi. Haka kai ta biki sakwa-sakwa, ba wani ƙwari, an gama ɓata komai. Ba a jima ba su Baba Hamza suka ɗauki Firdausi zuwa gidan mijinta. Ba a jima ba Taufik ya fito da milk ɗin boil ya hau mota zuwa Malali. Haka kuwa aka kawo Aisha side ɗin mom waje na musamman. Washe gari aka yi walima, sai ya kasance duk kusan dangin mom ne, domin dangin mami suna gidan Firdausi. Haka aka yi aka gama aka yi shagali, sannan da yamma aka yi mata rakiya gidan ya Tarik, wanda faɗan haɗuwar shi ɓata baki ne. Wannan kuma sai in Anty Hafsat na baka labarin tsarin gidan, zaka san ya haɗu iya haɗuwa, don sun kashe ƙwarƙwatar idanunsu. Wannan kenan. Washe gari 'yan biki suka fara sallama za su koma gida. Ƙattun luxurious guda biyu Mejo ya kawo, ɗaya dangin mom, ɗaya kuma na dangin mami. Ya ce a maida kowa har ƙofar gida. Da yake mami 'yar asalin ƙofar Guga ce, cikin ƙwaryar birnin Katsinan Dikko. Haka aka cika kowa da tarkacen kayan biki. Har ya Taufik ya ja Zainab ya bata wata leda. Duk yanda Aunty Hafsat ta so sanin abin da ya bata, ta ƙi yarda. Ko da mama ta gani, dan dole ta haƙura har suka dawo gida. Ita ma har ƙofar gidanta aka kai ta, sannan aka aje su mama, haka aka maida kowa gida lafiya. Wannan kenan. Amina. Ranar Litinin muka fara NECO, da lissafi muka fara, kuma alhamdulillah an taimake mu tun a hall ɗin. Dadi shekare ne ya ce in je gate idan na gama aiko. Ina gamawa na je gate na iske Zainab. Muka gaisa, ta ce in jiya Taufik ya ce hannunta hannuna. Shi yasa ta tsaya sai da na zo. Ni dai na amsa ba yabo ba fallasa. Na tambaye ta su mama da baba da Husna, ta ce suna gaida ni. Husna tana jarabawa. Murmushi na yi na ce ai mun kusa gamawa. Da haka mai gadi ya ce lokaci ya cika. Ni kaina na yi mamaki da jinin su ya haɗu da mai gadi, domin kuwa mun jima muna fira. Daga haka na yi hostel. Ina zuwa wanka na na huta na janyo ledar, lokacin Hafsat tana haɗa mana abinci. A lokata ina buɗewa na ga kayan biki ne ciki barkatai, har da su lemu da kwali bag su cingam, kek, alkaki, dubulan dai kai abubuwa dai. Murmushi kawai na ce, "Ya Taufik ya iya yaudara, shi dole in so shi, wai dan in saki jiki da shi." Kuma ba laifi, na fara ɗan sakewa da kyautatawar da yake mani, ina jin daɗi. Haka na ɗibar wa Hafsat nata na bata, muka ci da ƙawayena, sannan muka tafi Hausa Club, aikin kenan waƙar rufatin. Haka rayuwa ta ta tafiya gwanin daɗi. Exam ta miƙa sosai, babu komai sai hamdala. Baba, da na san haka za ta faru bikin, wallahi da baki je ba. Da ni kaɗai ɗin na je ɗaurin auren. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Ana harkar arziki kun buge rikici? Wallahi baban Zainab ko uffan ban ce ba, Allah kuwa. Yi min shiru, ke ce silar komai. Gaskiya ita ce, sai dai a gode Allah tunda komai ya zo da sauƙi. Dan wallahi da yanzu Maryam ta tsufa gidan nan, cewar Aunty Hafsat. Ita ma yayi me ya ja mata wannan ba kyautatawa ba ne, abin kunya, Allah ya kyauta. Ke kuma an yi ɗan auta, ba ki ƙara zuwa hidima Kaduna, bari har a sake maimaita wannan katoɓarar. Ita dai mama ta kasa magana don ranta ya ɓaci ganin yayar nata na ta zuga baba maimakon ta kashe wutar. Bata gama al'ajabi ba sai da ta ji ta ce, "Ya kamata ka hana ta don ba amfanin zuwanta, kaga in ta kama ni sai in wakilce ta shikenan." A'a Aunty Hafsat, ba sai kin ba kanki wahala ba, ni ya isa in je ɗaurin aure shikenan, Allah ya kyauta gaba. Amin, ta amsa bisa labbanta. Ita ko mama sai kallon mamaki take ma yayar tata, sai dai bata ce komai ba. Ita ko ganin haka yasa ta tafi gida, ko sallamar kirki bata yi mama ba. Har yau mama tana mamakin abin da antin tata ta mata, uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan kwana 2 an gama biki, kowa ya watse har an ɗan huta. Mejo Sarki ya tara matansa da 'ya'yansa har da Sajida da Samira, wadda gobe za su koma ma'aurinsu. Kallon su kowa ya ce, "Ina Taufik?" Yana gidan Tarik, in ji Fatash. Oke Maryam, Mufida fa? Duk suka amsa. Ci gaba da cewa yayi, "Kun zubda mana kima,
Ba abin da za ku yi ku ƙara burge ni a rayuwar nan. Dama ina zaton kuna da hankali, ashe har yanzu da sauranku. Gaskiya ban san me zan ce muku ba. Ina aurar da 'ya'yana kun keta mana haddina, sauƙi na ɗaya ma na sallami manya-manyan mutane da suka zo mani bai ci wallahi kun ci darajar baba da kun tafi kenan, dan ni na san abin da zan aikata a gare ku. Kowa jikinta ya yi sanyi da hukuncin da mijin nasu ke neman yi masu. A saɓule suka ta bashi haƙuri. Taufik ne cikin ƙananan kaya, dawowar shi kenan gidan ɗan uwan nashi, wanda tun da aka kai amarya bai ƙara zuwa ba sai yau, shi ma dan ya takura mashi, saboda Taufik bai san takura. Sanin hakan ne yasa Tarik magiya sai da mom ta sa baki ya je, shine ya jima a can, shigowar shi kenan. Zai yi sa ɗin shi wani soja ya sara mashi yana kamewa ya ce, "Welcome sir, Major is on the meeting." Yana jin haka ya sa ɗin abban nasu nan fa iske ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, shi ma ya zama yayi sai da ya bar abban ya tsagaita ya shiga bashi haƙuri. Da ƙyar ya haƙura sannan ya ce,
Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Ibba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.
Ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina.